Zo mu je. Kai dai ka taso mu je mana dan Allah da.
Ina za mu je ne wai?
Ba na so ta mutu wallahi.
Wace ce za ta mutu?
Ba na so ni wallahi ta mutu dan Allah ka taso mu je.
Mu je a yanka ta. Mu je a yanka ta. Ka ce za ta mutu kuma ka tsaya kana kallo na.
To yanzu Lado, duk yanda muke da kai, mahaifiyarta za ka ɗauko wuƙa ka bani ka ce mu je a yanka ta?
Tana kana ta ce mun za ta mutu, za ta mutu. To in banda in kama ɗaukin wuƙa me zan kawo maka?
Mahaifiyata ce fa ba ta da lafiya. Sai ce kashi ta ɓata jikinta, kuma shine nace dan Allah ka zo ka taimaka mun wanke mata, dan Allah ta so mu.
Kai kai, to hauka ake yi? Ni ban je in taɓa kashi? Ni kowane ƙato aka ga maka ni ne ban je in wanke wa ƙato kashi? Ba ni ban ce ba dai, amma kuma ni ba kowane ƙato kai, ni duk gidanmu ma babu wanda wai kashi zai bata in je in kama mai ɗauraya.
To yanzu ka tabbatar mun cewa kai gogaggen mahaukaci ne. Kai da ka ganka shashashen mahaukaci ne kai.
Da na a haka.
Kuma in Allah da in dai rayuwa ce, ni da kai mu zuba mu gani, ni ma ina da amfani a gurinka. Zaka
Wannan kuma Allah na tuba, wannan daban. Allah na tuba. Kai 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 kai. Ni kada ka? Za ka yanka da kyau. To in banda abin ka zancen banza zancen wafi, wani kowane ƙato ni zan wanke wa kashi, kai wanke kashi ya kama ka je ka wanke mata. Kuma za ka san ka da kyau. Na fi ka shaidanci.
Sallamar kenan ka shigo gida da fito? Na ce sallamar kenan ka shigo cikin gida ka shigo mutane da fito? Kai Lado ka nutsu, kai Lado ka nutsu.
Haba umma, haba umma. Baba bai bani na zauna lafiya ba. Ke ma biki bani na zauna lafiya ba. Na fahimci fa ni fa kun tsane ni. To ina mai tabbatar miki ku zan bar gidan nan. Dan ni an tsane ni. An tsane ni a nan gidan.
To wai ina ma ka je nan tun safe baka nan, baka dawo cikin gida ba, ina ka je?
Ina nan ba.
Kana nan baya.
Eh, ina waje muna tare da Ilu.
Yanzu na takura ka sai ka ce ƙwallo kake, kuma babu zufa a tare da kai, babu wani alamu da ya nuna daga ƙwallo kake.
Ɗaurewa dai. Haba. Ke na farko dai umma, na ɗaya ke ba 'yan jarida ba. Ke ba aikin jarida kika shiga ba. Amma sai tambayoyi kike min tunda na riga na ce miki daga waje nake, ai sai ki shiru.
Ai yanzu ma baban za ta kawo ka gidan nan ba, akwai dalilin da ya dawo da kai gidan nan Lado, don kai ba za ka dawo gidan nan haka kawai ba. Banza baya kai zomo kasuwa.
Gidanmu ne fa umma.
Na sani.
A'a.
Me kake gayawa?
A to kuma zuwa ya kawai na gaya miki.
Wallahi Lado, in baka gyara harshen ka ba, gyara magana da ke gaya zan kwalla ma tafi.
Haba umma. Kin an gama ɗumaman ne?
Ban sani ba. Me yasa baka zauna a gidan ka dora ba?
Ko kin sa shi a ɗaki?
Kar ka sake ka shiga mun ɗaki. Kai, kar ka sake ka shiga ɗaki, ka fice ka bani ko.
Haba. Haba. Wai a rayuwar ɗan adam wai ba za a rinka ƙyale ɗan adam yana huta ba.
Mara kunyan banza mara kunyan wofi.
Ke ni fa Allah sai na bar garin nan. Sai an yi masifa da ni a nan. Allah wallahi. Sai an yi bala'i.
Ni yanzu a rayuwar nan da zan samu wani hadisi mai rauni, in samu wani malami wanda baya tsoron Allah ya karanta hadisin da ba shi za a kama.
Ilu, akwai matsala fa.
Allah na da.
Alkur'an akwai matsala.
A to ni ai na san matsalar kaina, kai mai mataka matsalar.
A ga yin matsala ka.
Kai za ka faɗa. Ni zan wani wannan na gaya ma matsala ta.
To Ilu, to ni fa matsala ta ba wata matsala bace illa fa gaba ɗaya garin nan ya kulle. Inda muke zuwa ma mu ɗan yi saɓa, mu ɗan samu abubuwan da za mu ringa kaiwa su bakin salati, mu da kiyana, to gaba ɗaya komai fa ya kulle a garin nan.
Mu da kiyana.
Mafita nake nema ni yanzu. Kuro.
Ai ni babban abin da yake ɓata rai ma da mutane har suka yi saurin gano wannan ɗin mutum. Yanzu kaga gonar can ta waccan gonar da aka yi shukar dankali da gyaɗa da wannan.
Eh.
Kaga ran nan da ƙyar na sha da buhu.
Gonar ƙeda muke nan.
Yi da ƙyar na sha da buhu.
Ai yanzu gonar ƙeda ba komai. Idan kana buƙata samun abin alheri yanzu a gona, tafi gonar tsakuwa.
Allah.
A Gona tsako yanzu in ka je akwai alheri amma kuma akwai matsala.
Ta me fa?
Kaga da 'yan sanda da 'yan bijili. Duk suna nan.
To ka san ni ina tsoron ƙato da gora.
Balle ni.
Ran nan wani ƙato da gora za a yi bikin wata yarinya.
Eh.
Angon shi ma ɗan ƙato da goron ne.
Madalla.
Sai yaro ice za a yi gala.
Eh.
Za a saka ka za a yi rawa.
Wa'annan 'yan solo ɗin.
‘Yan bujilin suka ce ba za a yi ba.
Eh.
Ango ice shi ba za a yi ba. Ƙanin amarya ba.
Eh.
Iko je iyo gayya ta ‘yan bijilin.
Eh. Ai.
Da kwamandan nan ya samu ƙanin amarya. Ram!
Eh.
Sai wuta.
Mai ƙarya.
Ta ɗauki Allah kiyata kura shi. Na yadda wallahi mai ƙarya Allah kiyata kura shi.
To.
In dai ƙarya nake sai na zama gundume mai kura ta cinye ni.
Me maganin matsalar nan?
Kawai mu tsaya mu nemo kan mafita.
Me mafita? Allah!
Allah! Ilu, ai ba haka muka yi ba to ba wata mafita.
Ili kana da fikira.
Kai kai kai. Ka gani nan? Tashi mu je. Ka gani nan? Eh. Ka san shi ma Malina ta Indiya?
Na santa.
Kanwar baban mu ce. Kuma ni da kake gani dalilin da yasa ka ganna a haka.
Eh.
Lokacin da tsohuwata tana da ciki na ruwan Zamzam take sha.
To albihirinka.
Goro.
Ka san Karina Kafur?
Na san karihi ma kafir.
Ainihin Karina Kafur.
Eh.
Gyati mata ita ce ta yaye babarta. Zo mu je.
Ai ba ku yanayi ɗaya ba wallahi.
Aba, ai
Allah ita Karina da take a tsaye kai ko da a bauɗe kake tsohon ka ma.
kana da matsala. Kana da matsala. Ka san ta ina muka fuka ma? Ta haɓa, ta haɓa.
Sai ka eh wallahi. Ka ga baka kama an yaya kari.
Momi, ai ina ta tsumayi tun ɗazu. Ina ta jira. Ya gida?
Lafiya.
Ya manyan? Momi, na ga kin fito dirrin kyaɓaci, me yake faruwa ne?
Ka ga Lado, ka faɗa abin da za ka faɗa min. Domin ina da abin yi a cikin gida.
Momi.
Ka faɗa abin da ya kawo ka.
To, wani abu zan faɗa bayan ƙauna da soyayya da take tsakanina da ke? Ai, kin san kina so na ina son ki. To, me zan gaya miki kuma? Momi, zuzzuɓuran baki ba kike yi. Ladan ki ne fa?
Ladona.
Eh.
A da ka sani.
Da.
Da.
Da nake ladan?
Da kake.
Har gobe lado ne wallahi naki.
Ba la matsani ka bani waje, wani irin ladan.
Ina za ki je? Haba momi, lado ne fa.
A da. Yanzu momi ta fi ƙarfin ka yanzu, matsani ka bani waje in wuce.
Lado fa. Momi, ladan ki fa. Ladan ki momi, ladan ki. Lado ne fa. A ina ga wannan yarinya jefe min ita akai a garin da ta je. Ilu.
Wannan na samu amsar tambayoyi na gaba ɗaya. Wannan zaman naka shi tabbatar min da amsoshin da nake tambayar kaina da kaina to na same su. Ka zauna ka kalli inda ba nan kake kallo.
Ai harshashenka bai isa ya gano maka me yake damuna ba.
Allah sarki Lado kenan. A wannan zaman naka a matsayina na ɗan adam halittar da Ubangiji ifi karramawa. Na fuskanci cewar dole an ɓata maka rai an maka wani abu wanda baka ji daɗinsa ba.
Haka ne.
Me yasa? Mun
Ka san me yake faruwa?
sai ka faɗa.
Wata ko momi ce ta yi min abin da a duniya ban taɓa tunanin za a samu wani mahaluki a karkarar nan gaba ɗaya kaf da zai min wannan abin ƙyale.
To, kamar na me fa?
Momi na je har ƙofar gidanta ta ci mutunci na. Ta ci zarafi na.
To,
Ta je har kai gaba ɗaya idan ina tuna abin da momi ta yi min sai in ji kamar in fashe da kuka ko in yi kabari in binne kaina.
yanzu ita momin ita ta tabbatar maka da hakan ta nuna maka cewa ta fi son wani a kanka ko ta nuna cewar ba ta son ka ko kuma ita ta faɗa ma da bakinta.
Ni da ita momi ta gaya min cewa ba ta so na wace.
Ka bani mamaki kuma shine ka zauna ka kana damun kanka a banza a iska. Ai haka da zaka yi ne zai tabbatar mun ba kai ne Lado ba. Ai in dai kai ne Lado, ka fi ta sanin hanyoyin da zaka bi ka ɗauke mata farin ciki, ita da iyayenta da ƴan uwanta da wanda isanta da wanda ita taɓa ganinta da wanda suka taɓa hanya da wanda ya shigo garin nan ma yau in dai dalilin ta ya shigo.
Ilu kenan. Ilu, kai ka san ni.
Ina jin ka. Haɓa Lado.
A karkarar nan zance na ake.
Lado na momi ba gaba da gaba ba. A da da yanzu.
Ilu, idan na ƙyale momi, to ina mai tabbatar maka cewar ni Lado, ban amsa suna na Lado ba sai ka canja min suna.
A canza ma suna. A mai ka auraki. In dai ka ƙyale momi, kai Lado an canza maka suna an mai ka auraki.
Na koma aure ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Alƙur'an. Mu kuma za mu zuba ido. Mu ɗan haɗa ni ba ɗan araba ba. Ni duk inda rigima take.
Ilu,
Duk inda rigima take wanda irin.
a kaina da momi, zuba ido.
Eh. Kawai.
Ka sa na mujiya, in dai ni da momi ne.
Sha kallo.
Haba,
Allah. Wata dai tusa bare mai ciki na je na kalli sinima na biya kuɗi. Na kalli Chinese. Na kalli America. Kai. Ai.
wayan inda mai suke nufi da fagal ne.
Mahaukaci.
Allah, to ina ga sunan momi kenan, ta haukace.
Alƙur'an. A'a. Ita ta ce ma fagal, ina ga fagal ta ce ma ka rinka munna. Allah, Allah san ka da ɗauki.
A'a, ai,
Fagal za ta ce ma ka rinka munna. Kana tunanin hankali ta ce kana da shi.
a'a, ai abin da ya sa ina ilu, abin da ya sa na mai da abin kanta sunan da ta gaya min kenan, ta wai fagal.
Gani. Yawwa. Ba na sani.
Wai ni za ta duba ta ce min fagal.
Lado,
Da am, baba.
wato kai kunnen ƙashi Allah ya maka ko kuma ka nemo wa kanka. Shi kenan yanzu kai ba za ka bar mu mu huta ba a gidan nan kullum kai kenan ka tsokano wancan jafa'i, ka tsokano wannan jafa'i.
To kuma mene?
Baka ma sani ba.
Mene kuma yanzu?
To ina jan hankalinka idan har ba za ka daina abin da kake ba, na rantse da Allah zan sa ‘yan ƙato da gora.
Ni ɗin?
Ƙwarai da gaske, kai.
To ɗan fashi ne ni da ba ka haɗan da ƴan ƙato da gora baba?
Malam, dan Allah ka yi haƙuri. Yaran nan fa har yanzu ƙuruciya ce take damunsa.
Ko ke fa umma? Ni nan fa da kake gani fa baba. Uwata tana ƙaunata. Tana so na.
Ni ba na son ka.
Ni ban ce ba.
Malam, dan Allah dan Annabi a yi haƙuri da al'amarin yaron nan, ka rinƙa bin sa a hankali. Eh, ka rinƙa masa a hankali. Wannan fa yawan faɗa na fa ba shi da kuma wani amfani fa. Ai tawa yaro faɗa, ai tawa yaro faɗa ba za a bi shi a hankula ba. Haba malam.
To baka isa ba wallahi. Ni dai baka isa ba, ba za a dinga wannan toya wannan ƙosan da ni ina gani a toya ƙosai da waken banza sannan a ce za a raba da ni in ci. Baka isa ba wallahi.
Shi yasa fa ni na gaya miki umma. Dole in bar garin nan wallahi. Wallahi sai na bar garin nan.
Kafin ruwa gudu ko kafin ruwa tafiya.
Malam kenan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko ba kowa a gidan ne?
Aminu alaikum salam. Baiwar Allah da mutane mana a cikin gidan.
Ni ba sunana baiwar Allah ba. Sunana Momi, ko kira ni da sunana na yanka Ramatu.
To na ji, in ce dai ko lafiya.
Gaskiya ba lafiya ba. Ke ce uwar shi ko?
Shiwa.
Lado.
Eh, ni ce mahaifiyarsa, ni ce babarsa.
Ki ja wa ɗan tukunne kai ya ƙara kuskura ya shiga harkata. Idan ba haka ba, zan dawo har cikin gidan nan in baje kolin rashin mutunci. Idan shi ƙaramin ɗan iska ne, to ni babbar 'yar iska ce mai lasisi. Idan ya taɓa ni ke uwarsa ni kuma ke zan zo na yi wa.
Na ga zahiri. Sannu tsaka. A a a a. Shaɗi jan ɗan kuka mai ja uwarsa jifa. Na ma za ni yi. Nan da zuwa malam, baka haɗu da ita ba?
Wace ce?
Wata yarinya yanzu nan ta zo gidan nan ta ci min mutunci.
Tabbas da gani biri ne kama da mutum.
Dan ma baka nan ne da sai kaga irin rashin mutuncin da yarinyar ta yi min, ba ta da mutunci wallahi.
To me ya haɗa ku da ita?
A to ni ko me za a da ita? Wannan tsakanin su ne da wannan yaron. Can ta haɗo su, ni kuma ta zo nan gida ta yi min rashin mutunci.
Ai bai kamata baƙin ciki ko damuwa ya dame ki ba a game da wannan abin da ta zo ke miki. Domin yaron nan in ne masa faɗa ke kike cewa na ƙyale shi, ke kike ɗaure masa gindi. Don haka ina ganin ba wani abu ba ne.
Ni tun da ya fita a gidan nan ban ji muryarsa ba, a ido na ma ni ban saka shi ba, bare ya dawo cikin gida na gan shi.
Allah ya sauke.
Amin.
Wai umma, wai menene ne dan Allah tun da abin da miki magana kin miki. Waye ya taba ki wai? Ko baba ne miki wani abu?
Lado, ba dole ka ga ina kuka ba?
Menene?
Ka je ka taɓa 'yar mutane? Yarinya ta zo har nan gidan ta ci mana mutunci, ba irin cin mutuncin da ba ta yi mana ba.
Wace ce wannan, wace yarinya ta zo nan gidan?
Ina zan sani.
A'a. Wace ce wannan? A'a.
Cewa ta yi sunanta Momi, Momi take ne ko Lare ko Laraba ko Tafawa ne ko Talatu.
Momi? Momi, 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 Momi. Momi ta tafi nan gidan ta.
To ita ce.
Ta ci mutuncin ki umma. Kin san Allah umma, yau yarinyar nan ba ta tabbatar cewar ta taɓo gidan rana. Ubanta sai da na sanin haihuwarta.
A'a, a'a, kar ka kuskura ka je ka taɓa yarinyar nan, babu ruwanka da ita.
Umma, taɓa ki aka yi fa.
A'a.
Ta taɓa kin?
Idan ka je kai mata rashin mutunci, ta dawo kuma ta sake mana wani ɗiban albarka kuma fa. Wanda ta ma ya isa.
Ta zo gida ta ci miki mutunci umma ki sai ki ƙyale ta.
Ta yi mana kuma idan ka je ka sake taɓa ta kuma ka san me za ta zo ta yi.
Wallahi umma ga yarinyar nan sai ta san na fi ta iskanci. An iska ne ni na buga a jarida. Ki bar ba ruwanki ki bar ni.
Lado!
Ba fa ruwanki umma ki ƙyale.
Lado!
Ki fa ƙyale ni.
Lado kafa ka je.
Allah umma sai ta san ta zo nan gida. Da Allah umma haba.
Lado kafa ka Lado kafa ka je, Lado dawo yaka. Yaka Lado kafa ka je Lado. Zai je ƙara jawo min jafa'i, yarinya babu tarbiyya, babu sanin ya kamata ga bata ga girma na take gaya min magana san ranta. Dan kuka mai ja uwarsa jifa.
A'a. Allah ya taimaki sarauniyar kyau. Ai tun ɗazu ina nan ina ta tsumaye ina ta jiranki. Baki fito ba. Ya gida ya kowa da kowa ya aiki ba.
Kaga malam, ka faɗi abin da ya kawo ka, saboda ni ina da abin yi zan koma ciki.
Dama zuciya ce take son ƙawance da zuciyarki domin ina ƙaunarki ina mutuwar sanki na rasa inda zan sa kaina dan auren Allah da maka ban mun yi ne. Allah ya da Allah ya amsa.
Kaga malam, idan saƙo aka baka, ya kamata ka fito ka gaya min saboda ni ina da abin yi zan koma ciki. Ko ka ɗauka ni irin budurwarka ce momi, to ba irin ta wace ba ne.
Salamu alaikum. Malam?
Amin wa alaikum salam.
Lafiya?
Balaraba.
Na'am, lafiya haka kai wannan uban tagumi?
Ina fa muka ga lafiya a wannan gidan. Ai lafiya bata ishe mu ba a nan gidan. Wallahi lafiya bata ishe mu ba.
To me ya faru, gaya min?
Ai ke ma kin sani. Abin da yake damuna shine ni na gaji da matsalar wannan yaron. Yau wannan ya kawo min ƙara, wane ya yi masa laifi iri kaza, wannan ya zo ya ce wane ya yi masa laifi iri kaza, sai ka ce mu kaɗai ne a garin nan muka fara haihuwa muke da ɗa.
Malam haƙuri za ka yi. Malam haƙuri za ka yi, ya za ka yi?
Haƙuri kika ce.
To haƙuri in ba haƙuri ba malam me zan ce maka?
Shi kenan babu wani mataki da za mu ɗauka sai mu ta haƙuri. Yana gasa mana aya a hannu.
Malam hannunka baya riɓewa fa ba a yanke a jefar komin ciwon da yake maka haka za ka haƙura da shi.
Balaraba kenan, Balaraba kenan, da kenan. Yanzu hannun in ya riɓe ma sai ka je asibiti ka biya kuɗi sannan za a yanke a guje. Kai da kanka za ka kai kanka a yanke shi, a yanke ka biya kuma ka tafi ka samu lafiya.
Allah ya kyauta.
Amin na gaba.
Naka dai naka dai naka ne.
Haka ne, haka wani ya ce naka naka ne ko da za ya baka ɗan gutsuran goro. To amma shi wannan babu gutsuran goron sai dai gutsuran baƙin ciki da yake kawo mana.
To. To mai masa addu'a mana malam, muka masa addu'a Allah zai shirya mana shi ai. Za mu canja shi ne?
To tun da dai ni Allah ya sa na yi magana kina ganin faɗa nake. To abin da nake so da ke, ke a matsayinki na uwarsa, ki zaunar da shi ki faɗa, ki ɗora daga inda na tsaya, inda maganar za ta shiga ta kunnensa na dama ta tsaya a ƙwaƙwalwarsa, kar ta fito ta kunnen hagu. Ya daina janwo mana fitina da matsaloli da fitintunu da rigingimu a nan garin.
Insha Allah zan masa malam, amma ka taya ni da addu'a. Saboda sai an ba a hankali malam. Ka san yaran yanzu ba ka tankware yaro da ƙarfi ka ce sai abu.
To na bayar da lokaci.
To Allah
Idan hakan ta gagara, shi kenan.
ya sa mu dace.
Yau.
Fasa ahe. You Mr. Ahe. Lili lili lo da dariyar danya. Ƙauna ƙauna ce, ta sani na gigi ce, na gigi ce. Daɗi hayyasa ina jin kunya. Wayo ni, mai so na momi a bar ƙaunata, ina sanki.
Lado, Lado, da Allah da Allah taso taso mu ji da Allah da sauri. Ka zo ka zo ka Taso mana dan Allah, kai ana kiranka kana nan, zo mu ji da Allah.
Ina za mu je? Wai me ne wai?
Babanku ne bai da lafiya, rai a hannun Allah wallahi ranga ranga. Shi wannan shine baba ku tace in kira ka. Da Allah zo zo mu zo.
Banza aikin. Ni na yi tunanin ma wani abin kirki ne kake kira na. Ya mutu mana, me ya dame da shi?
Shi baban naku.
Ubanka ne? Ya mutu mana.
A ina. Dan dan da. Wannan yau na ga tsohon tsinan ne. Kai dai wallahi ƙarshen ka mota ce za ta taka.
Wai tsinan nan.
Ubanka bai da lafiya in gaya maka ka ce wai ka zata wani abin arziki ne?
Ka je ka gaya mai na ci ba zan zo ba. Ka je ka gaya mai, umman ce ta aiko ka ce na ci ba zan zo ba.
Ita ma uwar taka?
Uwarka ce?
A ta tana gida na adana abata.
To ka je ka ce na ci ba zan zo ba. To ka ce ba zan zo ba.
Lado!
Ilu.
Ta dan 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 da.
Me kake wani kame mun sai ka ce ka ga Buhari?
A to ai taken Najeriya zama. Take zan maka kawai wanda idace ni ɗin nan ni na koya maka iskanci, amma yau ka nuna min cewa ni ba dan iska ba ne. Ka nuna min cewar ƙaramin dan bariki ne ni, kunkumi na bai kai bariki ba.
To ni na ce ba zan zo ba. Ka je ka gaya mata ba zan zo ba.
A ba wannan saƙon ba baki na ba. Haka kuɗin tsino Allah ta hauni.
To ba abin da dame ka tafi ka rabu.
Kai! Kana tafiya in ba za ka fashe ba Allah ya tsina.
Ilu kar ka ƙara kar ka ƙara duka na Ilu.
An Allah ya tsine maka. Kai zan yi kisa wallahi yau.
Dan Allah yayi ka da auki ne saboda rabu da kai.
Allah zan tuna da. Kai din banza kai din wafi.
Na yadda je ka.
Sha sha mai sha wani guri. Sha sha sha. Wanda bai san mutuncin kansa ba.
Kai ka isa ba ka zo ka dinga yin magana wai baba ne zai mutu. Ya mutu mana. In ya mutu sai me? Mutumin da yake cewa zai tsine mu. Haka ke gaya mun wai zai mutu, ya mutu. Aikin banza aikin wuri.
Malam, ka daure ka ci abincin nan, sai ka ci abincin nan ba jikinka zai kwari, amma a ce majinyaci yana kwance baya cin abinci?
Balaraba, abin da nake so ki gane, abincin gaba ɗaya in na ci ba na jin daɗinsa a bakina gaba ɗayansa.
Na'am. To ai malam haka zaka daure ka ci ko ba daɗin, haka zaka daure ka ci malam.
Balaraba, wai yaron nan tun da na kwanta rashin lafiyar nan, bai zo gidan nan ba ne balle ya tuna ma cewa ya zo ya duba ni.
Wallahi sai da na aika a kirawo min shi lokacin da jikinka ya tsanani, amma yaron nan ke magade ya ke ƙasa ƙasa ya ki zuwa gidan nan, ya ce ba zai zo ba. Ba san ya zan yi da shi ba.
Kai,
Kai Lado ba mahaifinka ne ke ma magana ba, tsuguna a nan.
nan gidan arna ne da za ka shigo ka zo ka wuce mutane kana masu fito.
Ban san da mutane a wajen ba.
Baka sani ba.
Zauna mahaifinka zai magana da kai.
Ni ku ƙyale ba sai na zauna ba. Ya faɗa a ka kunne ne yake ji. A tsugunan nan ma zan.
Kai yanzu ina matsayin mahaifinka in kwanta rashin lafiya kwana da kwanaki a ce ban sa ka ido na ba, baka zo ma ka duba ni ka sanya nake ba.
To da tijan banda abinka Rigima irin taka me zan maka, me rashin lafiya ka kaga da zuwa na da rashin zuwa na duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Kai kwal ubanka, ka ji nace kwal ubanka.
To umma zan bashi lafiya ne?
In ba za ka bashi ba ka gaya mai magana mai daɗi ba?
Kin ga Balaraba, ƙyale shi. Duniya ce ta ishe shi riga da wando.
Haka yake.
Ta fi kuma bagaruwa jima.
Haka ne wannan malam.
Kuma ina tabbatar maka yanda kai min sai an maka. Sha sha sha, mara kirki, mara mutunci, la'ananne.
Malam kar ka tsine masa, ba tsine masa ba ma ya yake, ya muka kare da shi haka yake da gala gala.
Ki bashin tsine masa, tsinanne ne ai.
Malam ƙyale shi kar ka tsine masa.
Kina da ji a gaban ki tsina.
An tsine ma.
To shi kenan tun da ya tsine mu.
Sai menene?
A gaban ki da ya tsina.
Sai menene? Ta shiga fita gaban mun gida.
An gama. Amma zan ban ma gidanka. Ga gidan nan idan wata tsiya ne gidanka ji a shiga ta.
Mara kunya, mara mutunci. Sha sha sha. La'anannen yaro, me amfanin haihuwar wannan yaro?
Kai.
Ado,
Na'am.
in ya kula duniya neman albarkar rayuwarsa.
Me ka gani?
A ce mutum mahaifinsa ya kwanta jinya, ya cutar nan wata da watanni, Allah ya karɓi rayuwarsa.
Eh.
Ba ka je ka duba shi ba. Bai je ya duba shi ya ga lafiyarsa ba, an tura ya je ya je ya je. Har mahaifin nasa ya kwanta dama bai je ba.
Wannan maganar dama za ka biya? To ai ba sabon labari ba ne.
Ita zan gaya maka mana.
Nan yanzu da na wuce su Masa'udu na gansu suna ɗiban ruwa a rijiya, hirar suka tsayar da ni suke mun to me nawa me kuma zan yi. Shi fa wannan da kake gani gaba ɗayansa baya so ya cika da imani. Dan duk mai son ya cika da imani iyaye ba abun wasa ba ne.
In ya kula neman albarka, in ya kula dole neman albarka, in ya kula dole neman albarka. Kuma ka san wani abu ma?
A
Ita kanta cutar ta dalilin ajalin mahaifin Lado, shi ne sillarta, shi ne yau kawo ƙara, yau kawo ƙara gobe, ya ga ƴan wancan ya bi ta kogi da ta je ɗeba ruwa ya je ya tare wancan ya tare ƴan gidan wancan, kullum a kawo mai ƙara a ce Lado ya kaza, Lado ya kaza, Lado ya tsokani wane, Lado ya ɗauki kayan wane.
eh.
Shi ne fa yi dalilin abin nan.
Eh. Tabbas biri ya kama da mutum. Ni ma na yi wannan tunanin to amma kada in faɗa a ce na ce. Dan yanzu ka san mutanenmu kafin ka ƙarasa kana cewa a za su kai ma har Z.
Abin da kowa ya riga ya sani. Abin da kowa ya riga ya sani, sharrin abokai ne da yake tare da su, su asawansi, su yake biyewa.
Gaskiya dai sai haƙuri.
To, mutum ya biyo irin su asawansi shi da abin kirki.
Amma dai kai wato iya cikin matsala. Ba kuma zai gane ba sai nan gaba in ya haifa don na san ni abin da nake tunani yacce ka san biri aka yanka min ran sunansa gaba ɗaya baya ji ya addabi garin nan.
Baya ji, baya ji. Kai, Lado, Lado.
To fa in akwai alamar tambaya ina gan an bi salsala da biri aka yi hakikarsa. Don iskancin da yake a garin nan babansa fa mutumin kirki.
A'a. Ba haka bai ba, mahaifinsa mutumin kirki, ya za a yi mai hakika da biri?
Eh to kuma haka.
Wannan kai kacin maguzawa kuma? Kai dai kawai shi ne dai kawai dai bata rayuwarsa ya zama mutumin banza.
Eh.
Allah ya shirye shi.
Abu.
Allah ya shirye shi. Mu abin da addu'a da mai kenan. Allah ya shirye shi in mai shiriwa ne. Ko ma mai shiriwa ba ne shi kenan.
Wato
Yanzu abin da za a yi, zan je wajen Alhaji Tsalha.
eh eh
Kuɗin riɗi da muka yi muka auna.
a ya kamata ka je.
Zan je na karɓa.
Ka yi sauri saboda lokaci.
Ka san yanzu wannan zamanin baka wasa da.
A ƙwarai kuwa.
A'a.
A miƙa mun gaisuwa kafin in je.
To shikenan.
Yauwa sai an jima.
Sai mun haɗu. Masha Allah.
Wato shi ya zata duk abubuwan da zai gaya mun wai na zata sababbin ma magana zai gaya. Ashe wannan zancen ne. Ai in dai wannan ne ma a gidan rediyo za ka iya. Don wannan iskancin wannan ɗan iskan daga nan har Freedom.